One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Akpabio ya bayyana wa duniya cewa bai taɓa cin zarafin Sanata Natasha ko wata mace ba. Akpabio ya bayyana haka ne a farkon zaman majalisar na yau Laraba, inda Akpabio ya ce, "Ina son shaida wa duniya cewa ban taɓa cin zarafin Sanata Natasha ko wata mace ba. Mahaifiyata ta yi min tarbiyya mai kyau, saboda haka ina girmama mata." Kalaman shugaban majalisar dattijan na zuwa ne bayan Sanata Natasha Akpoti ta gabatar da ƙorafinta ga majalisar game da zargin yunƙurin cin zarafi da take yi wa Akpabio. Batun dai ya janyo muhawara mai zafi a faɗin Najeriya tun bayan da sanatar ta bayyana a wata tattaunawa da kafar talabijin ta Arise cewa Akpabio ya faɗa mata wasu kalamai da ba su dace ba. Ƙungiyoyi da dama ne suka buƙaci a gudanar da cikakken bincike kan lamarin, yayin da wasu kuma ke ganin cewa bai kamata a ci gaba da tattaunawa kan lamarin ba. A zaman majalisar na yau Laraba, an tafka muhawara inda wasu sanatocin suka miƙe suka bayyana cewa bai kamata a saurari ƙorafin Natasha ba, kasancewar ta shigar da ƙara a gaban kotu. Sai dai Natasha ta kare matakin nata, inda ta ce ƙarar da ta shigar a kotu ta shafi batun ɓata suna ne da wani hadimin Sanata Akpabio ya yi, yayin da ƙorafinta ga majalisar kuma ya shafi batun yunƙurin cin zarafin lalata ne da take zargin shugaban majalisar da aikatawa. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.